Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Hackers, sunana Apollo Lucky. So a wannan darasin zamu koya muku yacce ake downloading ɗin wani VPN wanda ake ce mashi AnonSurf, da kuma yacce ake install ɗin shi da yacce ake sassaita shi. Okay, mu tafi cikin bidiyon.
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
So, menene AnonSurf? Shi wannan AnonSurf ɗin da kuke ganin shi wani virtual private network ne, wani VPN ne na Kali Linux tare da su Parrot OS. Ita Parrot OS by default da shi take fitowa, kun fahimta? By default da ka taho na kai search ɗin AnonSurf haka, za ka gan shi ya fito. Amma idan baka gan shi ba, ka buɗe terminal ɗinka. Idan ka buɗe terminal, sai kai zooming ɗin abubuwan, sai ka saka sudo, sai ka ce apt install, sai ka ce AnonSurf, sai ka sa password ɗinka. Ok, na yi typing the wrong. So idan a Parrot OS kake, so za ta yi maka downloading ɗin shi direct, kun fahimta? Amma idan a Kali Linux kake, sai dai ka taho Google kai searching ɗin AnonSurf, yana buɗewa. Kun gani, na Parrot ne, kun gani, Parrot waye waye da sauransu. Ok, so shi automatic gaba ɗaya akwai shi kawai ne a cikin Parrot, kun fahimta? Amma dai a Linux gaskiya wannan VPN ɗin cikin best free VPN, wannan babu kamar shi ne, kun gani? Sai dai ka ce AnonSurf start, AnonSurf stop, AnonSurf restart, AnonSurf waye waye da sauransu. Ok, yanzu bari in shigo cikin folder penetration testing ɗina. So ga inda na ajiye VPN. So yanzu nan sai ka saka git clone. Ok, yanzu ni already na yi downloading ɗin saboda ban san ɓata muku lokaci ne. Amma da wannan command ɗin zaka bada nan, sai ka saka cd clear, sai ka saka su, sai ka saka password. Ok, clear, ls, sai ka ce, ah, wai me nake ta yi? Sai ka ce ls, sai ka ce dot slash. Amma ka tabbata ka fara bashi permission. Ka ce chmod plus x, sai ka kwafi wannan, sai ka saka shi a nan haka, kun fahimta? So yanzu bari in goge wannan tunda already ni na saka. Ok, sai ka sa dot slash, sai ka paste. A ba shi za ka yi running ba, sorry, dot slash wannan installer ɗin nan, so shi za ka yi running. Kun gani, dot slash, sai ka danna ta. So yanzu za ta yi maka downloading duk wani abu dai da za ka buƙata, za ta yi maka downloading din shi ta kuma yi maka install din shi da komai da komai. Ok, so in ya gama shi kenan, sai ka sa ls. So yanzu bari mu saka kamar ga wani nan dpkg AnonSurf da sauransu, amma dai bari mu ga in already ta yi install AnonSurf. Ok, ta yi. So idan ka yi run ɗin command ɗin nan, ka sa AnonSurf waye waye da sauransu. So yanzu bari mu saka start, shikenan. So ta kunna shi. Oh, sorry, ban yi running ɗin Tor ba, amma dai za ta kunna mun Tor ɗin. Starting Tor for you. So mun gode. Ta ce gashi nan, amma dai za ta kunna mana. To yanzu ta kunno. So yanzu za ka iya tahowa ka buɗe wata terminal ɗin, sai ka sa kamar irin su, sai ka ce apt, a'a, sorry, service to. Kun san kowane service akwai status, zai gwado status in yana running. So kun gani, amma idan bata kunna ba, nan zaka ce service to, a wajen nan sai ka ce start. Ka gani, haka zaka sa service to start, so za ta kunna maka shi. Idan kuma kana so ka kashe, service to stop, za ta tsaidar da shi. Okay, so shikenan, ta kunna AnonSurf, ta ɓoye VPN ɗinmu, ta ɓoye location ɗinmu nake tunani. Yanzu bari mu buɗe nan, sai mu taho, sai mu buɗe wannan. So yanzu bari mu buɗe Google mu ga a ina za ta gwado location ɗinmu. So in kai haka lafiya ƙalau, za ta yi ɓoye browser. Yanzu bari mu shigo dai Google. Bari Google ta buɗe. Ah, wai sai na sa google.com. Wannan wace ƙasa ta kai mu? Wannan Magyar. A'a, ta kai mu wannan ƙasai Hungary. Hungary.
Bari in tambayi Google, to ina nake yanzu? Where am I? Google, ina nake? So wannan kun ga ƙasar da ta kai mu nan, Hungary, kun gani? So shi zai canja location ɗinka ne. Yanzu nan za ka iya cewa AnonSurf status, sai ka danna. So zai gwado maka AnonSurf is active. Kun gani yana running. Kun gani gashi nan komai da komai yana running. So za ka iya cewa AnonSurf, sai ka ce restart. Bari in clear dai. Ok, AnonSurf. So nan sai ka ce irin restart. Oh, AnonSurf restart. Sorry, ba daidai na sa restart ɗin ba. Bari mu clear. Allah sa ma yana aiki. AnonSurf restart. Ok, so yanzu za ta yi tsaidar da service ɗin, kana kuma sai ta goge duk wani IP address da ta sama, waye waye da sauransu, kana sai ta kunno, sai ta sake canja maka location. Kun ga ai na farko location ɗin da ta kai mu da muna Hungary ne ko? Ok, yanzu bari mu buɗe wata abin nan Chrome ɗin. Ok, so kunna mana to ɗin da ta ce za ta kunna. So shi ma automatically yake hide ɗin IP address ɗinka. So in kana aiki da wannan, normal ne za ka yi duk wasu abubuwa da kake so. Ok, so bari mu, a'a, bari mu ce where am I? So yanzu kuma ta ce Abuja. Sorry, bari mu kashe wannan. Ok, ina zuwa, bari in ƙara running ɗin abin nan ɗin. Bari mu buɗe nan sai mu ƙara tambayar Google tsarin tabbatar da komai yana aiki. Ok, you are under AnonSurf tunnel, no problem. Bari mu shiga mu gani. Ok, so yanzu bari mu ce bari dai mu fara shigowa Google, google.com. Ok, so yanzu kuma ta kai mu Netherlands. Yanzu idan na tambayi Google ina nake, where am I? So bari mu ga ina za ta kai mu kuma yanzu. So kun gani ta kai mu ƙasar Netherlands, kun gani? So za ka iya tsaida shi kuma in za ka yi clear, za ka ce in kana so ka tsaida, za ka ce AnonSurf, kun gani? Sai ka sa irin stop, kun gani? So ina sa yanzu za ta tsaidar da komai da komai AnonSurf ɗin. So idan ka kashe ta, ka gama aiki da ita, sai nan sai ma ka taho ka ƙara kashe service ɗinka na Tor, sai ka ce service Tor stop, sai ka yi running ɗin wannan. Ok, so yanzu za ta tsaidar da Tor, za ta tsaidar da AnonSurf. Kun gani ta gaya maka AnonSurf ya tsaya, waye waye da sauransu. So haka ake aiki da AnonSurf. Wannan VPN ɗin free ne, kyauta ne, kuma yana aiki gaskiya sosai, kuma yana da sauri sosai, ba kamar sauran virtual private network ɗin ba. Ok, so duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na muku. Taimaka ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Bye.